Su da yawa. In sun je sun haɗe da 'yan Nollywood sun yi tsiraici, ku ce ba su da kunya, sun zama 'yan iska. In sun zo sun yabi Annabi, ku ce ba su da, sun yi shirka. In sun ce inda rabbana, ku ce sun yi shirka. Kenan su ba su da mafita. Su iskance ba mafita ba ce a wajenku, su addinance ba mafita ba ce a wajenku, sai dai kawai dole dai kun tsane su ko ta ina, su 'yan wuta ne. Allah bai na son su, bayin Allah ne. Idan kun ga sun yi ba daidai ba, in dai kuna ƙaunar Allah, ai sai ku kira su ku ce, to, kun yabi Annabi amma kun yi kuskure, san Annabi ya sa kuka yi. Saboda haka yanzu ga yanda za ku yi, ku je ku canja, maimakon wannan ku je ku ce kaza. Idan kuka yi haka, ba ku taimake ku su ba. Gane fa, sun kai matsayin da ana zawarcinsu a wata duniyar. Ni tun farkon maganan fitowar 'yan fim na ce ba kyamatar su ya kamata a yi ba, a neme su, a kusance su, a ba su manhaja da ake so su tafi a kai, domin zamanin fim ɗin ake ciki. Ni na san lokacin da idan aka ce wannan ya shiga fim, to kamar a yanzu ne a ce wane ya yi ridda. To sai aka zo sai ga fim ɗin ya fara shigowa gidajen mutane. To yau sai ga shi babu mutumin da ya isa ya zama mutum sai in akwai fim a aljihun shi. Ba shi ne Android ɗin nan ba ko? Idan kai baka kallo, ɗanka yana kallo. In ɗanka baya kallo, ‘yarka tana kallo. In ita ba ta kallo, matarka tana kallo. Yaron da bai iya magana sosai ba ya san sunan wasu 'yan fim ɗin. Ba haka ba ne? To kaji, kaji. To kuma kai ya aka yi ma ka gane abin da suka faɗa ko ka ji abin da suka faɗa? Kaga sai da ka kalla. Ashe kenan tun da har za ka iya zaunawa ka kalla har ka fahimci abin da suke ciki, to abin da ya kamata shine ka ba su uzuri, ka gane cewa suna da amfani, ka ja su, ka karantar da su domin su amfanar da